Wannan taro yana da matuƙar muhimmanci. Idan ka duba, mutane wasu ba su fahimci menene ake nufi ba. Wannan gidauniya ta tallafin ilimi ta ƙasa ta tashi daga gina gidaje da suka abun nan domin a ƙara samo ma mutane ingantaccen ilimi na zamani. Idan ka duba yanzu, mafi yawan duniya ana ci gaba ta ɓangaren noma da ɓangaren abin da ya shafi sana'o'i da sauransu. Ana yin ƙoƙarin tabbatar da cewar mutane sun inganta kimiyya da fasaha. To wannan yana cikin tsare-tsaren da ita TETFund ta ɗauka, da samun wutar lantarki wadda take mai haske, da kuma samun ingantaccen research domin a samu ɓangaren kiwo da noma ya zamo ya inganta. So wa'annan su ne tsare-tsare da aka ɗauko da su, kuma a tabbatar da cewar mutanenmu sun samu ilimi domin rage zaman kashe wando da ake yi a cikin al'umma.
Kusan wannan shine karan farko tunda aka yi wannan hukuma ba a taɓa tarika irin wannan ba. Wannan shine na biyu da wanda aka yi Abuja da nan Lagos, kuma wanda shugabancin Aminu Bello Masari, rahotanni sun nuna su suka zo da wannan tsare-tsaren. Ya za ka bayyana da bunƙasa wannan hukuma a zuwan shi matsayin shi na chairman?
Watakau an samu ci gaba da nasarori da yawa. Idan ka lura, mutum ne wanda ya san goge, ya san harkar jama'a, kuma huɗɗan nan a jawo mutane a cikin su su fahimci haka, su gane cewar su ne ke da alhaki da wuƙa da tsaki wajen tabbatar da cewa ingantaccen ilimi ya tabbata, shi ne zai kawo ci gaba. Kuma a samu kyakkyawar alaƙa tsakanin su kansu jami'an abin nan makarantu da mutane al'umma, domin su taimaka su kare dukkan gine-ginen da aka yi da kuma ƙoƙarin da ake na tabbatar da an samu ingantaccen ilimi a cikin ƙasar nan. Haƙƙi ne wanda ya shafi kowa, ba haƙƙi ba ne wanda yake. Saboda haka wannan ƙarƙashin jagoranci ce gaskiya an samu ci gaba da nasarori, wanda kuma ana bayyana ma mutane ma me ita kanta ta samu domin a samu ci gaba. Kuma a ɓangaren mu na majalisar dattawa, a cikin development levy da aka yi na tax wanda za ta zo shekara mai zuwa, kamar yadda ES ya yi bayani, kashi 50 an ba da shi ɓangaren ilimi, kashi 50 sauran ɓangaren yau da kullum, wanda yake za a samu ingantaccen gine-gine, za a samu ingantaccen research funding, za a samu ingantaccen abun nan tahiyar da al'amura wanda yake ya shafi ilimi a Najeriya.
Wani abu da za mu diba shine kai ne dan majalisar dattawa, wato sanata na yankin Funtuwa, kuma kai ne shugaban kwamitin wannan hukuma. Sannan kuma shi mai girma tsohon gwamnan jihar Katsina, Right Honorable Aminu Bello Masari, shine shugaban gudanarwar wannan hukuma. Ina wani ƙoƙari kuke, kuma ina aka kwana da maganar wannan jami'a ta Funtuwa?
To alhamdulillahi, kaman kana so samar rai, wannan abu yana cikin al'amari wanda yake na ƙaddara, wanda Allah ya ƙaddara a ƙarƙashin jagorancin shi Aminu Bello Masari da kuma mai girma gwamnan jihar Katsina Dr. Dikko Umar Radda, da kuma jagorancin da muke yi, Allah ya sa wannan makaranta ta zo wadda take an sa ta Katsina, kuma ba a abin nan ba, amma aka kawo ta a Funtuwa a yankin mu. Yanzu haka satin nan mai kamawa za a je a ƙaddamar da aiki wanda yake na take off grant da aka ba da, wanda za a gina department guda huɗu wanda suka shahi lahiya, domin tabbatar da cewa ita kanta in Allah ya yarda cikin wata 6, yadda shi ɗan kwangila ya gaya mana cewa za a yi ƙoƙari a tabbatar da cewa an gama ayyukan nan, domin tarihi Allah ya ƙaddara cewar za mu shugabanci wannan kwamiti, kuma a ƙarƙashinmu ne, a lokacinmu ne, cikin ikon Allah da ni da shi Aminu Bello Masari aka samu wannan ci gaba da nasarori. So muna ma Allah godiya, kuma muna godiya ta musamman gaskiya da shi kanshi gwamnan jihar Katsina, wanda ya ba da aƙalla makaranta, ya kuma ba da inda za ta zauna da gindinta, kuma ya ba da aƙalla kashin kuɗi, kasan kuɗi wajen sama da biliyan 2 da wani abu domin renovating na wannan institution ɗin da fencing, domin a tabbatar da tsaro. Kuma na tabbata.
A ci gaba da intervention da ake na tabbatar da cewar ta samu ci gaba, wannan makarantar za ka ga cewar cikin shekara 2 nan gaba, kayan wa'adin mu ya ƙare, za ka ga ci gaban da za a samu da nasarori.
DW Hausa, Hausa, Hausa.